To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A kamar kowane lokaci dai, lokaci bayan lokaci, mukan kawo wa Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, malamin da ya shahara wajen yaƙi ko in ce faɗa da masu larurori irin na jinni, jifa da sammu da dai sauran larurruka. Malam Ibrahim yana ƙoƙari wajen ya ga ya taimaki irin masu waɗannan larurori da kuma wato yin yaƙi gadan-gadan da bokaye. To a wannan rana ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun sake kawo Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah wato ziyara a nan jihar Kaduna a gidansa da ke wato Rafin Guza. Za mu tattauna da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah a wannan rana, kuma za ku ji irin ci gaba da aka samu a wannan aiki nasa da kuma wani irin naƙasa aka samu a wannan aiki. Malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Aliyu, barka da.
Malam, mun kawo ziyara, kuma kamar yadda na faɗa a gabatarwa, akwai baiwa da kake da ita na masu wato ba da taimako ga masu larurori irin na waɗanda aka jefa da kuma irin waɗanda aljani ya shafe su da kuma irin gidajen da aljanu suka kama suke hana shiga gidan da dai sauran irin waɗannan larurruka. Malam, kafin mu ɗora wannan shiri gadan-gadan, zuwa yanzu daga lokacin da muka kawo maka ziyara ta ƙarshen nan zuwa yau, wani ci gaba malam ya samu wanda zai iya gaya wa duniya an samu ci gaba a wannan tafiya?
A masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar da suna na gabata, Baiwa Daga Allah, to baiwa Allah ne ya bani ita. Alhamdulillahi, gaskiya akwai ci gaba da muka samu da yawa, domin babu ci gaban da ya fi a kama mutum ranga-ranga akan asirin da aka yi mashi, ka roƙi Allah kuma Allah ba shi lafiya. Sannan mun samu nasara a wajen wannan, mun samu nasara a wajen wasu al'umma da aka yi ma asiri, wato gidajensu suka kasa zama a cikin gidajen nasu, su ma mun samu nasara, mun masu aiki kuma mun je da su gidajen nasu kuma sun shiga. Wannan nasara ce daga Allah, yana daga cikin baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala bani. A cikin nasarorin da muka samu bayan gana da muka yi na wannan kafa wadda kuke amfani da ita, mun samu nasara wajen wani bawan Allah da aka yi ma wani asiri, wato cikinsa ya kumburi ga baki ɗaya, wato wanda likitoci a lokacin masu ɗauka ko ciwon anta ne, to sai zai zama da ba ciwon anta ba ne, wato tsaba asiri ne wanda gaba ɗaya jikin nashi sai jika ana kwankwatsarsa, bai iya bacci, bai iya bacci, sai nishi sai ihu yake ta yi. To cikin ikon Allah mun samu nasara a lokaci guda da izinin Allah, ina gama mashi aiki, Allah taimake shi wani amai. To cikin ikon Allah kuma daga wannan aman shine sanadi ya samu lafiya. To kaga mana ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya akan irin wannan nasarori da muka samu. Akwai nasarori da muka samu ta ɓangaren roƙon Allah, wanda waɗansu al'umma suna roƙon addu'a, kuma in ni Allah na ba nasara, yana da wahala in zo in yi aiki na roƙon Allah ko kuma in zo ga mutumin da aka kawo shi ma a roƙa mashi Allah, don ba a jin nake roƙo ba, ni Allah nake roƙo. Wato ko wanda yake neman addu'a yana wani wuri akan wani matsalolin nasa, ko kuma wanda aka kawo a tare da lalurar tashi kuma yana tare da ita, to duk an kawo su zan musu aiki na da nake gama Allah, kuma Allah na ba su lafiya, kuma ana samun nasara akan abubuwan da ake so. To wannan kaga nasarori wanda muka samu daga Allah subhanahu wataala.
Malam, bara mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Da yawa za ka ga wasu suna da larurruka amma ba su san ma suna da wannan larura ba. Za ga wani yana jin abu kaza amma bai sani ba shin wannan ciwon jifa ne, a aljanu ne, wani ba zai iya ganewa ba. Wani ƙila sai je yana cuta daban, magani magani daban. Sannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, za ka ga wani yana da gida.
Wani alama ne mutum yake ji a wannan gidan wanda wannan gidan zai ce aljanu ne har gidan ya gagare shi zama? Abu na uku kenan.
Na biyu kenan.
Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma ga 'yan kasuwa. Wani alamomi ne ɗan kasuwa yake ji wanda zai ga kamar wanda za a iya fahimtar ko kuma shi zai iya fahimtar a wannan jifansa aka yi ko kuma aljanu ne suka zo suka shafi harkar sana'arsa? Bara mu fara da abin da ya shafi wanda yake da ciwo amma bai san ce ba zai iya gane menene aljanu ne ko menene ba. Idan mutum yana da wani menene mutum yake fara ji a jikinsa wanda zai iya fahimtar ko kuma za a fahimci cewa wannan a aljanu ne suka shafe shi ko kuma jifansa aka yi?
Eh, akwai alamomi da mutum ke ji. Wani lokaci idan aka yi ma mutum mummunan asiri, ka san asirin ma kala-kala ne. Akwai wanda za a haɗa ka da aljani. Idan an nemi aljanin a lokacin aljanin zai bayyana. To ko da hauka mutum yake yi, yana hauka, yana sa tuwahi marasa kyau, yana shan ruwan kwata, ko kuma yana kwanta wurin da bai dace ba, yana fama da tsumma. To idan asiri aka mai da aljannu kuma wa'annan aljannun suna tare da shi, to shine aiki mahi sauƙi ni a wajena. Ni a wajena, ban ce a wajen wani ba, a wajena. Domin a lokacin ko ƴan uwanshi sun kai ɗari nawa, ina so in yi aikin a zahiri kowa ya gani me aljanin zai ce, domin aljanin zai magana kuma zan ci uban shi. In ma ba shi ɗaya ba ne, in wasu ne da yawa, duka za mu iya takin ɗinsu. To a wannan lokacin jama'a da ƴan uwa da kowa da kowa ma wanda zai zo, hatta da munafukai, kasan yana aiki wani lokaci suna zuwa kallo. To kowa ma ya zo ya gani me aljanin zai ce, ya kuma abin ya faru. In yi atake ɗin shi da kanshi ya tsuwa ya bar wannan bawan Allah. Na farko kenan. Na biyu, akwai wanda shi kuma akwai cutar amma tana nan tana mishi aiki, amma aljinin bai wurin. In za a yi menene aljini ba zai zo wurin ya magana ba. To shine mahi asiri mai muni, shine asiri mai muni, mahi muni, mahi zaluntar mutane da ake yi a masu asirai, wanda in ma an ce da iska ne, to ina iskan yake? Ba za ka same shi a wurin ba. Amma ga cutar, kamar na ga maka, kamar talabijin nan na gidana, in kunna shi, in ba ina kallon hoton mutane ba, to in akwai asiri a jikin mutum, ni ina gani, ina zaune, ina sai gane abun. In ciwon ne zan gane, kamar da kuka gani ina in ce gashi nan idan ƙunshi. Eh, to haka nake abubuwa na. Ban taɓa yin wani aiki wayan ɓoye daga a'a, ni ina abun yake gashi nan, ina kai ku zo nan, ko mutum nawa ne, ba abin da min taron mutane, kawai ina abun yake gashi nan, kuma yi aiki cikin iko Allah akan shi. Sai tambaya ta biyu ko mice ce ita tambaya?
Kafin mu je ta biyu malam, muna dai kan gaba wannan tambaya ta farko din. Misali zaka ga wasu, kafin mu je ga aljanin da yake shiga ya fita. Wasu da yawa zaka ga wani zaka ga an ce yana yawan ciwon kai. Wani kuma sai ka ji an ce yana yawan ciwon ciki. Wani kuma haka nan yana zaune kila ko ya ji yana yawan zuffa ko wani abin da ya kama da haka. Irin waɗannan larurukan da mutum yake faruwa, wasu sai a ce aljanu ne.
Akwai abin da yake zuwa daga Allah. Mahi yawa in mutum ya zo jina, wani lokaci zan ce mishi ka je asibiti. Don yanzu misali aika na kala-kala ne daga Allah ne. Yanzu misali zan iya shigowa ɗakin nan da nake aiki. Sai yanzu in zauna. To in ba ɓangaren aikin zan yi ba, ban taɓa aikin ba, zan ta ma tambayoyi ne kawai. To amma idan ni zauna da ni aikin zan ma, to zan ga ciwon. Don haka sai wani tambaya ka je asibiti. In na ji ba no ba ne, sai in baka shawara, ce kuma asibiti. Ka je asibiti ka nemi magani, ka nemi likitoci. Su kuma likitocin da yawa sukan kira ni, wanda in ba nasu ba ne, sukan kira ni su ce, ko kuma su ba da shawara cewa ku je ku nemi malam baiwa daga Allah. Sannan ni Malam Aliyu, ni na sha taimaka ma mutane, ba nan asibitin cikin garin Kaduna ba, daga nan har shika Zaria, na sha in taimaka har da kuɗin aljihuna in mutane ba su da hali, in ce ku je ku kai wannan bawan Allah shika, ku je shika, ku kai shi asibiti. So ina ba da goyon baya miliyan bisa miliyan zuwa wajen asibiti. Don akwai ayyuka da yawa da dama wanda ba aiki na ba ne, ayyuka na ne asibiti. To amma ayyukan da ya zan kuma nawa ne, Allah ne bani abun, to ina ganin zan gane cewa wannan gashi. Sannan Mutane su bi hankali, su bi hankali. A hankalin nan shine yau ya an ce Allah baka baiwa, wani sai ya mai da kai kamar kai ne Allah. Wannan kuskure ne. Ba komi zan iya yin aiki a warke ba, ba komi zan iya yin aiki a samu wata kujera ta mulki ba, ba komi zan iya yin aiki mutum ya samu wani nasara da yake so ba, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya amince ya yarda, sannan za ga mutum ya samu wannan biyan bukatun nasa. To amma wasu da yawa sai ga wasu ma har su hana ni ma bacci. Wannan ni ban cika son haka nan ba. So da yawa in aiki ne zan zo in yi shi. In ka ji ciwon kai, akwai wanda iska ne, aljanuna, wani asiri ne. Wani za ga yanzu nan wurin nan nawa, da za mu kunna fankokin nan guda biyu na faɗa nan nawa, in akwai asiri, ko AC aka sa, za ga yana zuwa. Ai za ga akwai wanda suna cikin mota da AC da komi, amma za ga suna zuwa, wanda saboda tsaba asirin da aka yi musu. Ka gane? To akwai wannan. Sannan za ga kuma ai kuna ganin ina taɓa ciwo, in ce akwai ciwo a cikin cikin nan. To ina ce akwai ciwo, lalle confirm akwai shi, akwai ciwon. Kuma ni ina ganin abuna, kuma ina taɓa shi, kuma za ga lalle na taɓa ciwo.
Haka ne. To malam, misali irin waɗannan larurruka.
Na'am.
Idan mutum ya zo wanda ba ɓangaren ku ba ne, ƙila ɓangaren asibiti ne, ya kuke kuna ganewa?
A ni ina ganewa. A yankaciya muke muna ganewa kawai mu da yawa kenan. Ni dai ka ce ni ya nika ina ganewa.
Ya kake kana ganewa?
Ni yadda nake in gane, Allah ne ya bani abuna. Don haka da in na gane, kai kuma kana son ka ban kuɗi. Kuma kuɗin nan in ka ban lahira biya zan yi, san ƙarya ma nake yi. Tsaro wannan aiki din ba nawa ba ne. Ko na ce zan shi, ƙarya nake yi. Wannan aiki na asibiti ne. Don haka sai in ce ka je asibiti. In kana da hali zan ce kai wa wallahi ko wanda yake tambaya man ce kun je asibiti, ce eh, ce wani asibiti ku je? Wani asibiti ku je? In ni kamar ƙaramin asibiti ne, ce a malam ku je babban asibiti, je babban asibiti a diba ku. Malam Aliyu, ni kaina na akwai ma'aikatan lafiya na asibiti sun sai ina zuwa asibiti. Don yanzu in ban da lahiya na salalle ban da lahiya jikina, to akwai asibitin da nake zuwa. To amma aiki wanda yake nawa shi kuma wannan asiri ai maka sammu, a cutar da rayuwarka ko a cutar da iyalanka, ko ka gina gida. Yadda ake gane gida, ka san kai magana akan gida shi ma.
Za mu zo kan batun gida, malam.
Ba za a zo wurin ko? To ba aje wannan gehe kafin mu zo wurin. To amma abin za a yi a cutar da mutum, za ka ga wani jikin shi, kana gaisa da mutum ma, wallahi wani gaisa da shi, ina gaisa da shi zan gane shi akwai matsala tare da shi. Wani ina zaunawa yana shigo, wani ma muna haɗuwa ma zan gane akwai matsala. Wani za ga jikin shi ya kama rawa. Ka gane? Kuma wa'annan abun duka ana yin shi ne tare da mutane. Mutane ne yan uwanka, su ne za su kai sunanka wani wuri inda bai dace ba. Don inda abin da yasa nake cewa bai dace ba, duk wurin da za a je a yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, wala bai dace ba a je. Kuma duk wanda iman da Allah Tabaraka wa ta'ala bai da a kawo sunan wani ya zo ya haye ya ce sai ya ɓata mai rayuwa, sai ya lalata mai rayuwa, sai ya kashe shi, sai ya nakasa shi. To irin wani abubuwa su ne nake walwalewa, ba yin su nake ba, amma ka ɗauka ban iya ba, haka ɗauka ban iya ba. Kuma ka gane nan, Allahu akbar. Wato duk wanda ya sani Malam Aliyu ya san ba na son reni. Ni dan sanda ne, ko manya na wallahi ba mai yadda taɓa ni. In ka ga mutum ya taɓa ni, wallahi bai sani ba, amma yana da sauƙin kai. Ba ko in rai na ɓaci, yadda Allah bani bai wannan, da za a kallakar da mutane da yawa, amma wallahi sai rai na ɓaci, rai na wallahi sai ya hima. Ka gane? Sai ya hima mutum. Ka gane ko? So ban da riko. Ka gane? To inda ina amfani da abin da irin wancan boka ke yi, ashe da na nakasa mutane da yawa. Ashe ko Allah ta'ala kuma ba zai bani ba, don ko ban ko ba jama'a, ni ma sai na mutu. Bai wanda Allah bani haka aka ce in yi, haka aka ce in yi. Don ka bata mana sai yanzu maka asiri, don kana babban gare ni, kila ka mun faɗa ko ka na wani abu ba daidai ba, ko sai yanzu maka mummuna asiri, Allah zai kama ni. Ko dan ina tare da mata, muna tare da ita, ta na batun zama da ni kawai, ni ko sai in bita da mugun abu, wannan ai bai dace ba ai.
Malam, bara mu taɓo batun iska da take shiga. Fita.
Da yawa za ka ga masu aljanu wasu, kamar yadda ka faɗa, wani ciwon za ka ga aljani ne, amma aljanin yana zuwa ne kamar ya kawo ziyara ya fita.
Na'am.
Wani ma ba ciwon yake ajiyewa ba, a'a, zai zo ya shafe ka ne kawai ya fita.
Na'am.
To irin waɗannan ciwuka ɗin ko irin wannan masu wannan ɓangaren na irin wannan ɓangaren aljanu wanda zai zo ya shafe ka ya fita. Shi kuma wani irin ya kuke, saboda ai ko da an zo an samu mutum ba za a ga ba aljani a jikinsa. Ya kuke wajen ku ga kun magance wannan, wanda zai zo ya fita.
Masu gudu kenan. Ai su masu gudun jawo su riƙa don uban su zo. Ai ba suna gudu ba? To jawo su nake yi. Ai ina jawo su. Eh? Bari mu gama wannan hira, zan gwada maka wani bidiyo inda nake ci ina ajiyar suke don ubansu. Ina sai da na faɗi kamar so huɗu sai ku ce ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan, kuma ci ubansu. Kai Malam Aliyu, bari in ga maka. Na rantse da girman Allah, in za a je jirgin sama a nan wurin yanzu nan, a ce aikin aljanu za a yi gashi nan, wallahi zan ɗauki wannan jirgin. Ban taɓa tsoro ba, ban taɓa shakka ba. Ina shiga ƙasa ƙasa tun kafin shiga aikin ɗan sanda wannan aikin. Tun kafin in shiga aikin ɗan sanda nake wannan aikin fa. Ina shiga wurare wurare. Ina na ci uban manyan manyan boka ba sa adadi ba tun ina yaro, tun kafin ban balaga ba ga wannan aikin nawa. Allah ne bani abuna. Ban da guru, ban da laya, ban da karhu, ban wanka da magani, ban ɗauka wani magani in ce in sha in zan je wannan aiki. Yadda ka gana tagwana da wando da hulana, yadda ka gana haka haka zan je in yi aikin. Yanzu nan din zai faru ma ya faru, za ga na aikin. Ka fahimce ni? Kuma wanda ya sani ya sani. In zan je aiki wata laya nake ɗaura, ko wani karhu nake ɗaura, ko wani aljani nake kira wanda ba Allah ba. Ba na haka nan. Tunda ni na imani Allah, Allah ne bani wani abun. To ashe ko tunda Allah, ni na imani Allah ne bani, to me yasa ba zan to tawakkali ga Allah din da ya bani abun ba? Ai Allah ko shi bani abun. Yanzu in yau Allah so ya cire mini wannan baiwa, sai ya cire mini. Ka gane ko? Kuma kullum ina ma Allah tabaraka ta'ala godiya, wannan baiwa da ya bani bai cire mini imani ba. Bai cire mini imani ba. Ibada ba ta gagara ta. Ina godiya ga Allah tabaraka ta'ala kan wannan. Tausayi gare ni. Duk da kaga ina wani faɗa, ina wani faɗa, wallahi tallahi tausayi gare ni. Ba ina ban kaina ba. Kuma ka san yanzu aljani, shine zaka zo wucewa ka taka mai ɗanɗa ce sai na kashe wancan. Amma sai ya manta. To ni haka nake. Haka nake. Kana ko yanzu ko uwa ta uba na kan zaga, kan zaga, kan zaga, kan zaga, wallahi gobe nika sai ce malam assalamu alaikum. Ya wuce waje na, ni ba abin da dame ni. Yawa.
Misali malam, bara mu tafi kan ɓangaren masu harkar kasuwanci.
Na'am.
Wasu da yawa sai ka ana cewa masu rariyar hannu.
Na'am. Na'am.
Ni na kasa fahimtar ma menene rariyar hannu? A'a, menene za a ce rashin samun kasuwa ko abin da ya kuma me za a ce?
Gaskiya na ji daɗin wannan question na wannan tambaya da kai mun.
Malam, shi ta rariyar hannu tana da alaƙa da aljanu? Ko kuma za mu ce ya menene rariyar hannu ma dai gaba ɗaya a taƙaice?
Abin da ake ce ma rare hannu shine yanzu kana da kuɗi miliyan 5 gaba ɗaya ma sai ka rasa ma ina ta yi. Ka kashe 500, ka kashe 400, duk sun ƙare, ba wani abin kirki da za a samu a ce gashi ka amfani da shi. Ko ka sai wani abin ƙwarai, yanzu ka sai mashin 900 ko miliyan 1, ko mota ka sai kana da miliyan 5, ka sai motar miliyan 3, yanzu aka ɓad da ita. A ga ka kan mashin shi ma ka ɓad da shi. Eh? Ko kana ciniki, ɗan kasuwa na ciniki amma kuɗin ba su albarka. So na ji daɗin wannan tambaya taka, domin akwai wanda jarabawa ne yake zo musu daga Allah. Idan irin wannan abin ya faru, akwai wanda jarabawa ne daga Allah, wala kai malami ba abin za ka yi. Kamar irina mai baiwa, in an zo jina irin wannan, in akwai abun gaskiya ina son ce eh akwai asirin, kuma zai maka tsakanin da Allah zan maka. Amma akwai wanda babu abun, ka gane ko? Eh, domin abin da yasa nake faɗin wannan maganar, akwai wanda in zaka fito, in zaka ɗauko shi ka zo ka aje shi ne a cikin wannan miliyan 5 ko miliyan 10 da ka samu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Babu yadda za a yi kana aikin alfasha ka ce dukiyar ta tsaya ta yi albarka. In ka ga wannan dukiyar taka ta tsaya ta yi albarka, wallahi tallahi ka tara maka kanka zunubi ranar gobe kiyama. To wannan jarba Allah na iya kawo maka dukiyar ka ta dan rushe, Saboda ya zama jarabawa gare ka, sai ka ɗan ji tsoro. Ka gane? Sannan ko wanda ba su iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ko Allah baka mulki, ko Allah baka kuɗi na kasuwanci, to sai ka ga wani kuma yana saboda jan haushi, sai ga an ce bari a yi mishi wani asiri. Irin wannan sai ga mutum in yana da mota 20, za ka isko ana asiri suna faɗuwa, wannan ta faɗi, wata ma ta ƙone, wasu ta ƙone. Don wani lokaci aljannun masu ake tura ce ku je ku ƙone kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wanda kuma suka imani da Allah ba za su ji kyashin dan uwansu da Allah ba shi abun ba. Kai Allah ya bashi, kai ma ka roki Allah baka. In Allah ya bashi dukiya bai hidda haƙƙin Allah ba na zakka, wannan shi da Allah, tsakanin shi da Allah. Kai dan uwa in bai taimake ka ba, wannan kuma tsakanin shi da Allah. Kai makoci in bai taimake ka ba, wannan tsakanin shi ne da Allah. Amma gar ka ji haushin abin da Allah ya ba dan uwanka, haka ce ko sai ka mishi wani mummunan asiri wanda zai zo ya rikice, ya rasa yadda zai yi, dukiyar ta lalace.
To misali malam, shi wannan na abin da ya shafi masu kasuwa. Idan mutum ya samu irin wannan jarabawar, a taƙaice kafin mu tsallaka ga tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
A taƙaice, kun taɓa samun irin wannan irin waɗannan masu irin wannan larura?
Ni in kana magana ka baccewa kun taɓa samu.
Ka taɓa samu?
Na yi ayyuka babu adadi.
Haka.
Na yi ayyuka babu adadi. Idan ayyukan da nake yi ba daidai suke ba, rikice suke. In za a kama ni za a kama. Ba wai mutum nawa za a je a kama ba.
Haka ne.
In za a yi zagi, ba mutum nawa za a je a yi zagi ba, ni za a zaga. Zaka in za ka yi misali kai ni ne baiwa daga Allah. Ni ne mai yin aikin. Allah ne mai biyan buƙata. Ka fahimce ni? So in za a magana, a yi magana da ni. Ka gane ko? In ka ce ku to suwa? Ka gane ko?
Haka.
Shi yasa ga wannan aiki na baiwa, ko yara na yaran aiki haka wanda ba yana ba na kurkuwa. Ka gane ko? Don ba su ne masu bai ba, ni ne da baiwa ta. Ni nake aiki na da kaina. Ka gane? In wani bala'i ne za mu yi da ajin nan, ni fa nake yi. Ko baka sha gani ba? Da ni nake gumurzu, ko baka sha gani ba? In ma cikin dare ne zan magana da abubuwa na baka wurin. Ka gane ko? To ka banda kawai inda Allah aje ni. Wato shi wannan asirin na rare hannun nan kala kala ne. Akwai babban, akwai ƙaramin, akwai matsakaici. Ka gane? To kowanne ana iya jihun mutum da shi. Kowanne ana jihun mutum da shi. Sannan akwai wanda ake juyawa kuma ɓangaren masu mulki. Ka gane? Ana jin haushin kana da kujera Allah ya baka, to sai a ce bari a yi wani abu. A zo a yi wani asiri, ana kana ji kana gani babban ɗanka da ke so suka an ce ya mutu. Kana ji kana gani mamaka ta mutu. Ba a bari ikon Allah ya ɗauki rayuwarta ba. A'a, sai a bi ta wani hanya ta wani asiri wanda hankalinka zai tashi, inda wani abu naka zai yamuci hankalinka ya tashi. Wani in an buga an buga ce ba ma bari mu taba shi da kanshi din. Ka gane ko? Ina dan kawo wani misali da wani dan jarida ya hira da ni wajen wani babban mutum da shi ma suka taɓa ta yana ga duk mutane sun zo wajen shi, yana ta ɗauka fayil ya haɗa wannan da wannan, ce haka wannan shi ne daidai, wannan shi daidai, da aka gano akwai matsala. Ni na mashi aikin wannan ba Allah kuma Allah ba shi lafiya. So irin wa'annan mutane masu irin wa'annan abubuwa su tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin babu daɗi in kai ne kana da 'ya'ya, aƙalla a ce mutum wani fa cikin bayan Allah nan manyan nan fa akwai wanda yake fa wajen mutum 100 ne fa ƙarƙashin sa fa. Akwai nauyi a kansa, ga shi ga ƴan uwan shi ga ƴaƴan shi ga to ka zo ka hukuntar da shi, ko an zo an hukuntar da shi ba lafiya. Yau a sai da wancan, gobe a sai da wancan, jibi a sai, in ma kujerar mulkin ce saboda rashin lafiyar nan ma canza shi za a yi. To shine jin daɗin ka? Ai wannan ba jin daɗi ba, wannan cuta ce.
Malam, a taƙaice tambaya ta ƙarshe shine musamman masu gida.
Na'am.
Wani zaka ga yana da gida amma gidan nan baya zai gagare shi shiga. Ƙila wani sabon gida ne amma zaka ga gidan ya gagare ka shiga. Wani kuma gidan zaka ga ko 'yan haya aka sa. Akwai wani labari da na taɓa ji. Wannan labarin ma duka bai wuce kwana 3 ba. Na ji wannan labarin shine wani gida ne haya ake ba da. Su kuma masu caretaker ake kiransu ko?
Masu kamar dillalai gida ɗin sun san da wannan matsala ɗin, amma har yanzu sun ƙi su fito su gaya wa masu shiga gaskiya. Shi gidan, duk wanda aka shigar da shi ya shiga gidan, gidan haya ne, duk wanda aka kai shi gidan ko amarya, yawanci damun da yake gida ne wanda sabon gida ne, amare ake kaiwa. Duk wanda aka kai gidan baya wuce sati ɗaya a gidan ya mutu. Ya irin wannan matsala take?
Asiri ne. Akwai wani gida da wannan magana da kake da ni, ku yan jaridu na sha gaya muku, kuma yanzu yau zan ƙara faɗi. Duk wani ɗan jarida da ya ba da labari na akan ƙarya, wallahi ban yahi mishi ba. Ni ina faɗa abin da ni san na yi ne. Wani ɗan jarida gada ko don muna hira da shi ya yabe ni ya yi ƙari, ni wallahi ban yahi mishi ba. Ni kawai ni aiki na gaskiya da gaskiya ne kawai. Ya abin yake? Akwai irin haka da ya taɓa faruwa a wani gida da ni je ni aiki a nan Kaduna. So saboda ruhin asiri bai dace sai na huɗu mutanen ba, amma zan ba da misali saboda akwai mai irin wannan lalura, kila bai san inda zai je ba. So ashe gidan cikin malamai duk wanda aka kai ya mutu ya aiki, duk wanda aka yi ya mutu, duk wanda aka yi ya mutu. Ashe ni ne na shidda. Daidai inda wani malami ya je ya yi addu'a, yana dawowa bai kai gobe ba, Allah ashe abu ne. Eh, to daidai na wurin ashe ni ina ta zage-zage, ina ta zage-zagen boka da suka abun. Ashe ina ta buga, ana ta aina akai abun, ina ta buga kafa, ina ta ka san wani lokaci yana aiki dan rikice ɗin nan sai hankali, ko ku kuna gane da abun yake wani lokaci. So ina ta bugawa, ka gane ko, da kafa ina ta faɗa. Ga rana ana yi, na zuwa sosai, na zuwa sosai ni aikin da na gama sa kawai na dawo, aka maza aka ɗauko ruwan sanyi aka ce a bani, ce ba zan sha ba, ba zan sha ba. Ka gane?
Ana jiran aka cika malam.
Ba zan sha ba, ni ce ba zan sha wannan ruwan ba, ba zan sha ba. Ka gane? To ka sa wanda ya faru? Sai aka ce wanda zai tura min haƙƙina wai yana London, yana cikin wani meeting ɗin, ɗan bari da Allah in ya ɗan gama abubuwan shi, wai zuwa jibi za a tura mini. Sai ni dariya, ina ganin suna ɗauka cewa kila ko Allah ba zai anshi addu'a ba ne, ko Allah ba zai anshi aikin ba ne, ban sani ba. Sai ni dariya kawai. Ka gane? A aga kwana ɗaya, kwana biyu, ran na uku da aka yi alƙawari sai aka taho gidana. Da aka zo gidana sai aka ce ana mun sallama. Na aika ni ce to su waye? Sai aka ce wa'anda aka yi aikin gidan nan ran nan. Ce to ina ga suna lambar waya na kuma ba su kira ni ba. Ashe wai sun zo ne duka har da wancan da Allah da din, wai ashe shi cewa ya bari sai ya zo ya gani, wai a ga in ba mutu ba. To na ba yana hannun Allah ba, hannun aljinu yake ko hannun boka yake? Eh, Allah fa bani baiwat. To wani ajini zan ji tsoro ba Allah ya bani abun, ko wani boka zan tsoro ba Allah ya riga bani abun? Inda Allah bai bani ba, ni na san in raka wannan labaran. Su ma boka ba san aji Allah ba ce, su ma aljanu ba san cewa aji Allah ba ce, ko ba gane ba ne? Ba ƙarya da wani abu, ko kai ƙarya sai kai baya. Kana ji ko?
Tunda ba aikin ka ba.
Ko kai ƙarya sai kai ba wallahi. Eh, wai shekaru nawa muna yin aikin? Nace baka tun ban shiga aikin ɗan sanda Nigeria Police ba nake wannan aikin, tun ban balaga ba nake wannan aikin, kuma har yanzu yin aikin nake yi. Kuma gane ba? Kuma ne ka san da haka nake, ban jin tsoron shiga ko ina in je yin aikin, ban taɓa jin tsoro ba ko shaka ko na abu. Ka fahimce ni? So kaga aka zo su gani ga nan daren da ƙyam, kuma a lokacin da aka isko ni ma ina kan wani aiki, sai da na ƙara aiki din sannan suka shigo su a gani. Har ma suka ɗauko wani abu fiye da haka ma, kuma ka san wani iko Allah, fiye da abin da aka yi na aikin ma suka ɗauko suka bani.
Saboda jin daɗi.
Saboda jin daɗi suka yi godiya. Sannan kamar ni ga maka cewa aiki na gaskiya da gaskiya ne. Akwai wani aiki wanda ni shi ma ba zan faɗi sunan mutumin ba kuma, amma akwai mai irin wannan abun. Wallahi an mashi asiri, ya rasa yadda zai yi. Daga asibiti aka ɗauko shi aka kawo mu.
Don ai ba na asibitin ba ne. Da aka ɗauko shi a kamin shi, ni dariya, ni kabbara. Ƙarshen magana na nace Allah ya isa, saboda na san asiri aka yi masa. Nace Allah ya saka masa, ya ce amin. Dinin mashi aiki, ka san ai har an kai mashi yaro bai shiga gidan, tsoron shiga gidan yake ji. Wallahi na yi aiki, nace mu ta gidan da kaina, ni da ni bayan na gama mashi aiki muka ta gidan. Yayi tsaye, gidan shi ne fa ban Allah na, amma wallahi tallahi na jin tsoro. Kuma kila yana maji na, in kila Allah sa ma ga wannan bidiyon, Allah sa ya gan shi. Yayi tsaye, ga yaro aka bashi, yaro da aka fa bai nan, bai iya shiga gidan, bai nan. Wani wuri aka kai shi aka aji kafin a kai shi asibiti, don gidan tsoron shi kai. Na rantsi da Allah, nace kai, follow me, biyo ni. Ni shiga gidan, yana biye da ni, yana togewa, na ta shigo mana kamar ka sau sa mai faɗa, yana togewa. Nace shigo, kuma da sauran jama'a, ai da sauran jama'a muka tayi. Kuma su wannan sauran jama'a kila su ga wannan bidiyon, kila su ga wannan bidiyon. Eh, haka muka je, wallahi muka shiga gidan, har shi a sanadin shiga gidan shi har yanzu. Eh, ka gane? Kuma sanadin wannan aiki ya zama babban amini na har yanzu. Eh, so ka gani, ashe kaga kenan Allah ne ya ba da abun.
To Allah shiga fata malam, duba da lokaci, a cikin ɗan takaitaccen lokaci da za mu kulle wannan shiri. Na farko, magana biyu nake so malam yayi. Na farko, jan kunne ko nasiha ga masu irin wannan mugun aiki wanda za su je su jefi mutum da aljani ko su tura mutum aljani, ko kuma mutum yana harkar kasuwa su je su ɓata masa harkar kasuwancinsa da tsafe-tsafe, bin bokaye ko bin mugayen malamai. Don wani ba boka ba ne, malami ne, amma mugun malami. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, malam wani jan hankali zai yi ga masu ƙarya da sunan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah? Don muna jin masu irin wani zai ce shine Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, kila sai an kira shi, ko kuma wani ma ya ce a'a, zai tura magani ne. Don wani in baka gan shi ba, ai ba za ka gane kai ne ko ba kai ba ne. Shi yasa muke son a dinga faɗan lambobin waya. In son samu ne ma mutum in yana da lokaci ya kira malam bidiyo call, ya ga malam ido da ido, wanda in ya ga malam ko da ba a wannan bidiyo ba, kan wani ma ya ɗauka cewa wani ya je ya sa lambar waya ya ce ko shi ne malam. Kila wani in yana da dama in ya kira malam bidiyo call ya tabbatar malam da malam yake waya. Wani jan hankali malam zai ga irin wannan masu ƙarya da Malam Baiwa Daga Allah ɗin? Na biyu kenan, kuma shine na ƙarshe.
Eh, to a zan yi magana akan wannan, amma kuma ka san in dambe fa mutane na ne.
Eh, za mu taɓo dambe malam.
Ka san in dambe mutane na ne.
A kullewa.
Eh? Eh?
Haka ne.
Ka fahimce ni?
Eh.
Eh?
Za mu taɓa abin da ya shafi dambe malam, amma a taƙaice dai mu kaɗan yi ko da minti ka ba
Magana mi ka fara yi na farko?
Eh, nasiha ga
Okay, a nasihar zan yi a mutanen da suke yin asirai zuwa ga 'yan uwansu mutane.
ga irin masu mugaye
Abin da ya shafi kace bokaye ko kuma waɗansu kace malamai ne.
Ya, amma mugayen malamai.
Amma miyagun malamai. To me mugun malami? Kai nake tambaya, dan jarida.
A mugun malami, malam, za ga wani ba bokanci yake ba, amma malami ne, kila aya Alqur'ani zai ji amma sai ya jujjuya ta. Ka san shi Alqur'ani yana da sirrika.
Subhanallah.
Yana da sirrika. Sannan akwai abubuwan da kila Alqur'ani za a karanta amma za a haɗa shi da wasu abubuwa.
To Allah tsare To masu wannan aiki, Allah shirya da su.
sai a yi wa mutum mugun.
Masu yin wannan aiki da ku da aljannun ku kuna ji na. Allah shirya ku, Allah sa ku gane, domin wallahi duk wanda ya cutar da wani, Allah ba zai ƙyale shi ba. Kuma akwai hukunci da Allah ta'ala ya shirye ma duk wanda ya hukatar da wani ko ya lalata rayuwar wani ko ya yi sanadiyar ɓata dukiya ta yi. Kai hatta da mulkin nan da ka gani, bari sai na aiki, wallahi sai wani ya sauka kaza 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 kaza. Kai ba Allah ba ne. Kai ba Allah ba ne. Allah ya bashi mulki. Aya Allah ya sauka akan mulki wa. Eh, yana ba da shi a lokacin da ya so, yana kuma saukewa a lokacin da ya so. Eh, kaga abin da Allah ne. Eh, Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka nan don Allah a daina irin wannan abubuwa, a ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wata rana fa za je lahira. Sai kuma magana akan Masu ƙarya da sunana.
masu ƙarya da sunan malam.
To kai Malam Aliyu, duk abin da aka ce akwai original ba, ko mota ce ba ga akwai jami'a ba.
To ka san malam, duniya tana da yawa ai.
Tana da yawa.
Yawwa, duniya amfanin sanan ba waya ɗin, duniya tana da yawa. Ai in an yi firar kai yanzu, ai ba Kaduna ko Kano ko Lagos ko Abuja kawai suke kallon wannan bidiyon, duniya ce take kallon. Wani na America, wani na China, wani na Ingila, wani na Pakistan, wani na Faransa, duk zai kalli wannan bidiyo.
Duniya ce. Duk ƙasashen nan da ka faɗa, fiye da ƙasashen nan ma suna hulɗa da ni.
To ai za ka ga malam, wani ɗin tunda ya san ƙila wani ma bai jin Hausa. Ƙila zai kira ni a ko kuma ya sa translator ta yi masa translation abin da kake faɗa. Tunda an ci gaba yanzu a duniya. To kaga wani bai san waye malam, wani daga lokacin da ƙila ya karo da wani ta namba ya ce shi ne kai, kaga za a iya samun matsala. Ƙila ya ce shi ne kai, ƙila tunda ba zuwa zai ba, ƙila magani zai tura masa ko ta wabin ko ta wani abin da ya kamata.
A ka san aiki na, Malam Aliyu, ni wani lokaci ban ba da wannan maganin fa. Wallahi alazim, wani lokaci ban ba da wannan maganin. Ni fa baiwa kawai zan tura. Ni na sha aiki a London. Kuma Allah ya biya mu da mutum da buƙata. Idan lalura ci kuma ya warke. Na sha aiki a America. Ni na sha ayyuka daban-daban. Ka fahimce ni? Eh? Kai ne ko order ta hin fa. Addu'a take min ta ce Allah maka albarka. Ko ni ban san iyakacin kyautar da Allah baka na baiwa ba. Kuma gaskiya gari ta. Ka fahimce ni? Eh? So don haka nan su masu ƙaryar sunan na yi wani lokaci ma har da laifin mutane. Yanzu kaga wannan ai katuka ne. Wannan katuka ne. In ka kula da katukan nan. Eh?
Ga hoton malam nan a jiki.
Dole ni sa hoto na saboda mi mutum ya san cewa wajen malam baiwa daga Allah ya zo. Ka gane ko? Eh? Kuma wani bai jin tsoro, ka gane? Baiwa daga Allah, dan sanda ce shi ya ce eh dan sandan ne. Kuma kada yake yi. Ka gane ko? Kuma bai wannan in an kawo aka ce aiki irin na ba zai iya yi ba. Ba zai iya yi ba. Abin iko Allah ne. Kuma gane ba? To su mutane ya kamata san waye ne baiwa daga Allah nan waye da ake faɗi. Ai a Najeriya yake. To a Najeriya yake ina yake? A Kaduna yake. A Kaduna ina ne yake?
A kawo.
A kawo ba kai ba nan ba kawo ba ne.
Rafin Guza.
Eh, nan Rafin Guza samun garin NDC ne. Ka gane ko? Duk na sha in ga al'umma irin wani abu. Na yi kuwa, na faɗa a gidajen rediyo, na faɗa a gidajen talabijin, na faɗa a Facebook, na an yi post ina a YouTube, an yi post a ina da ina. Duka mutane ana yi ana gaya musu. Amma har yanzu wani bai ganewa.
Haka ne.
Eh? Ka gane?
To Allah sa malam, Allah sa su ji masu irin wannan ƙarairayi. Malam, abu na ƙarshe, shi kuma zan baka minti 1.
To.
Zuwa minti 1 da rabi saboda duba da lokaci.
To.
Malam, na san kana harkar, na farko dai kana harka da yaran nan wanda suke ɗabbaka wasan damben gargajiya, su ne 'yan dambe kenan. Wanda suke ba da jikinsu a daka, da su je su yi sata, gwamma su je su ba da jikinsu a daka su samu abin da su rufa kansu asiri. Kana hulɗa da yaran nan. Wasu ma da yawa sun san ka, suna zuwa su nemi taimako a wajenka. Malam, harkar ta dambe ta ci gaba yanzu. Na farko damben ta koma sana'a. Na biyu an daƙile yanzu ana kan ƙoƙarin an ma daƙile duk abin da ya shafi harkar shaye-shaye harkar nan. Saboda kwanan nan mun yi wani taro wanda muka a nan jihar Kaduna, wanda aka kawo su ƙungiyoyin masu gidajen dambe suka fidda dokoki. Na farko ɗan dambe ya zai daina shaye, ya daina shaye-shaye. In zai yi shaye-shaye ma, to in aka kama shi to za a dakatar da shi a wannan harka ta dambe. Sannan na biyu ba zai shiga ya taka dambe da dogon wando ba. Ka san da za ka ga 'yan dambe za ka ga gajeren wando suke sawa. Shi ne al'ada ɗin. To wannan doka an dawo da ita. Me malam zai faɗa kaɗan cikin minti 1 akan waɗannan yara 'yan dambe da kuma harkar damben
Ai ni na ji daɗin wannan dokar da aka sa. Za akwai wanda ya taho min nan wurin a bige, ni ce wallahi ba zan mai addu'a ba. Saboda wannan shaye-shayen da yake yi. Yayi ni ce wallahi ba zan ba. Ba zan yi ba. Kuma shaye-shayen a bige zo min nan. Salan ni din na sha in je, ka san duk ina shiga wasu wurare, ba zan faɗi sunan wuraren ba, amma kai ka san wuraren. In na je nakan ziyarci wurin da kaina. Eh? Ka gane ko? Ah, ka san to bari dai kawai. Amma in dai ka shahara, in dai ka shahara, kuma kana so Allah ya tsare ka, ba za ka yi shaye-shaye ba.
Don haka nan ina shawartar su don Allah su daina wannan harkar shaye-shaye. Domin wani lokaci ana bi ta wajen wannan ɓangaren shaye-shayen ma a yi maka asirin za a bige ka. To amma idan ka tsaya ka tsare kanka, akwai wani yaro wanda yana Abuja, daga Abuja sai ce to bari in tafi jihar Nasarawa in ziyarci shi Idris Mabarewa. Shi mai gidan dambe mutumina ne.
Na Nasarawa State.
In Nasarawa State. So da na je, wallahi na je ana kiran sallah na la'asar. Ba zan faɗi sunan yaron ba. Yana gani na ya ruga da gudu ibn ruwa ni alwala. Sai na ga ya koma gefe ya ɗauki buta shi ma alwala. Ya yi sallah. Sai na ji daɗi. Na ji daɗi wannan abu. Na ji daɗin wannan. Muna gama sallah sai na kira shi. Na je da shi wani wuri muka zauna. Na riƙe kanshi, na riƙa tuha mai abubuwa, na riƙa tuha mai addu'o'i, na riƙa tuha mai addu'o'i, ce Allah da saka nasara, kuma sai da ya nasara. To ni haka nake son ɗan wasa. Eh? Ba ya ka je ka kama harkar shaye-shaye ba. Ni gaskiya ban son shaye-shaye na ni kaina wallahi. Kuma yana shawartar su da Allah su daina. Wannan shaye-shayen bai yi ba. Kuma ba zan faɗi sunayensu ba. Amma in sun gani a bidiyon nan sun sani. Eh? Ina gaishe su.
Kamar irin na san akwai irin su Autan Mamman mutanen ka ne, irin su Ali Kanin Bello, irin su Sarki Garkuwan Cindo, irin su Alhassan, duka na san mutanen.
Akwai lokacin da gosulo ya faru.
Su Ramadan.
Eh, yawa shi Ali Kanin Bello yana cikin gosulo. Na fito daga wani wuri zan je Abuja. Na fito daga jihar Neja ne ko zan je Abuja. A cikin wani gosulo. To lokacin ina ga daddare ne ko yara ni je a mota suna cewa ga Ali Kanin Bello can, ga Ali Kanin Bello can, ga Ali Kanin Bello can. To babu yadda za a yi in tsaya in yi parking mu gaisa da shi. To ya riga ya wuce.
Haka ne.
Eh? So shi a wata mamma akwai lokacin da ya zo ma Kaduna. To ya kira ni, to lokacin ka san aikin ɗan sanda. Ina cikin aiki gaskiya. Eh? To ba mu samu haɗuwa ba. Eh? Shi garkwacin da ina ganin ko lamba da yake yana wayoyin shi yana suna faɗuwa ne ko layukan yake yawan canzawa.
Layuka yake canjawa.
To ban sani ba.
Shine in waya ta faɗi ko ya saida sai yanzu dai yana da layi guda
Yanzu haka ka ce magarkwacin da na ce kira ni. Eh, ka ce sako ne kuma kila ga bidiyo din. Eh? Kila sako ya isan mai. Eh? To ya kira wayata. In bai da ita ka bashi.
Malam, muna godiya da wannan lokaci da muka samu. Kuma Haka ne malam, mun saba muna kulle wannan shiri da lambobin waya a taƙaice.
sai lambobi ba ba mutane ba ko? Kuma kaga saboda ina yin aiki na gwamnati, na ga maka ina aiki na don ba wasa da aiki na malami gaskiya. Kaga ba zai aiki ba to sai wani babban uzuri, kuma manya na sun riga sun san yadda nake. Alhamdulillah, kuma suna mini uzuri gaskiya.
Haka ne.
Ina ce maka hukumar 'yan sanda ba ta ma adalci, wallahi na ƙarya. Tunda an sai da Allah ba na bin, kuma su ma sauran jama'a nasu ana taimaka musu. Yau duk wanda ya zo dama shi ma ake ɗan sanda kaga taimako ne. To aka ce ko na cikin aiki fa, aka ce ga mutum can mai fama da lura ne, wani zaka an kawo shi daure. Sai malam, you can go, ka je ka taimaka musu. To ina jin daɗin wannan consider da suke yana taimakon al'umma.
Haka ne.
Shi yasa nake ganin mutane Asabar da Lahadi. Lambar waya na kuma, ni Kaduna nake. Kuma ba Kawo nake ba. Amma ina ba da misali, in ka zo Kawo bus stop, hanya mai zuwa Rafin Guza, zaka ce mai mashi ya kai ka gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah inda mota kake. In ma mashi ne za ka hau sai ya kai ka. Za ka gidana akwai masallaci ƙofar gidana, akwai sambar guda biyu. Wa kowane sambar za ga akwai hoton mahaukaci da hoton mahaukaciya da maciji a tsakiya, to nan ne gidan Malam Baiwa daga Allah. So kuma lambobin wayana shine akwai MTN ina wanda ina WhatsApp da shi, mutanen da suke ba nan Najeriya ba, don Allah a rinka mini uzuri idan za a kira lamba na ko kuma za a yi magana da ni a WhatsApp. In an yi magana da ni a WhatsApp kan gaba an samu ka ba, ka ban lokaci zan yi magana, maybe kila ina cikin aiki ko kuma buɗe WhatsApp ɗin, ko kuma na buɗe amma wani abu nake yi ba ta wannan ba, to zan saurari maganar naka. Yawwa, don Allah a rinka mini uzuri, a bayyan fushi ga a ce malam ko bai ɗauki waya ba ko kuma malam bai saurare ni ba. Wani sai ce wani ko yake son kira ni direct sai ya kira ni. Wani yana iya kira ta hanyar WhatsApp ɗin. To in an gaban ɗauka ba, da Allah ga adamu ga asal ba ni time, in aka bani time daga baya kuma sai a ƙara kira. Sai wannan line na MTN shine nake wannan WhatsApp da shi, kuma ana kira na da shi. Don haka zan faɗe shi.
080 34 58 0596. Zan ƙara maimaita shi, ina WhatsApp da shi, ana kira na da shi, 080 34 58 0596. Akwai zan ɗina, shi wannan zan ba ni WhatsApp da shi, kira na kawai ake da shi. Shi ma yana nan yana aiki. Shi kuma 080 23 74 0519. Shi ma zan ƙara maimaita shi, 080 23 74 0519. Allah taimake mu, Allah shagaje mu, Allah ba mu nasara.
Amin, amin, malam. Insha Allah, assalamu alaikum.